Ya mata na nasiha zan muku babba. Ya mata na nasiha zan muku babba. Farko ni da babbar ciki zan soma, wannan kanwa ce gare ki kirke girma, ke kuma kira na a gare ki ya ke karama, dan Allah a kare ya zama kin raina babba. Ina yi bari na bari ce ba a yabo ba, kuma ku haɗe kawunan ku ba gaba ba, inda wani aiki ki sa ta ba laifi ba, akwai taimako tsakanin ku ba wai wai ba. Sannan muhimmin kiran da zan a gare ku, zaman lafiya ne kwanciyar hankalinku, shi ne ya mabuɗi na tarbiyyar 'ya'yanku. Idan kun haifa su ma ba za su rarraba ba sam sam sam.
Wannan nasiha ta kana karɓe ta, domin ta sauya da wacan da ka kuskure ta. Dama gyaran wajen ka ne ko ɓarnar ta, tunda kuwa kai yo gyara ba za na gibi ba. Ni ma na bi wannan kiran da ka yoshi, fata na mu jure dukanmu mu bi shi, tunda dukanmu abin so mu mallake shi, mu haɗe kai ya ‘yar uwa kada mu yi gaba don Allah.
Alhamdulillah. Woo! Ha ha! Kai! Aha! Ni na ji daɗi har na yi tsalle na dire, na fata alkawarin nan kaɗa ku ware. Duk rintsi duk tsanani don Allah ku jure, hakan shi ne za a yi sa ba za a na gaza ba, ba shakka.
Ga wani kira na gare ku, ku ji da biyayya, ku tashi neman ilimi haikan banda kunya. Ilimi mai yawa musamman Arabiya, da ita ce na ƙasa ku a baya ba boko ba. Na ji kiranki ‘yar uwa na ɗau himma, ba inda zana a wajen ki ni zan soma. In siya littafai mu dinga da salama, na fi fahimta a gunki ba za ki gaza ba.
Ni ma na ji amma zan neme shi, a duk inda yake ilimi ni zan bi shi. Hakan shi ya fi kyau zan fi cin moriyar shi, ba wai dan na ƙi a gunki ba ne, ba haka ne ba.
Dai kira na gare ku ya al'umma.
Musamman ma ma'aurata da ku ɗau himma, ku yi zaman lafiya da riƙon Islama, da haɗin neman ilimi don shi ne a gaba.
Kwarai kuwa, ba shakka. Ya mata na nasiha zan muku babba. Ya mata na nasiha zan muku babba.